Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, wanda kan ba 'yan siyasa dama domin sayan lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan kawo muku muhimman batutuwa game da gayyato muku baki na musamman domin tattauna a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan ne ke lale marhaban da ko a ta cikin shirin, tare da fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna fata Allah ya taimake mu a dukkanin cikin al'amuran mu, Allah ya azurta mu mafi da arziki mafi alheri. Masu kallon mu, kamar da kuka sani, a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Muslihu, wato Muslihu Yusuf Ali, wadda yake dan siyasa ne kuma dan gwagwarmaya kuma shugaban ƙungiyar kansilolin jam'iyyar APC na ƙasa. Kana daga bisani muna ɗauke da tattauna tare da Dr. Talba Hamza, duk da cikin shirin namu na yau. Kafin mu je ga bakon namu, za da dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda 'yan siyasa kan sai fili su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su, inda a yau shirin ya karɓi matashin dan siyasa wanda kuma tsohon kansila ne kuma shugaban ƙungiyar kansilolin jam'iyyar APC, wato Honorable Muslihu Yusuf Ali. Honorable, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum. To Honorable, tare da fatan dai zaka kintsa domin ganin cewar mun tsunduma cikin shirin. Zuwa yanzu ana nan ana ta wato jiran mu a masu kallo, inda sun fara kosawa su ga wato Muslihu Ali. Honorable, tare da fatan kana tare da wannan lokaci. To wannan haka yake masu to ga Honorable nan a tare da mu. Honorable, tare da fatan zaka juya wayar taka ka saka ta ta kwanta a tsaye, a kwance ba a tsaye ba. Assalamu alaikum. To Honorable fa baya kallon. Tare da fatan Honorable kana tare da wa da lokaci. To Honorable dai wayarsa har yanzu tana nan tana ta wannan ɗinsa. Masu kallon, za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai ɗaura, muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, muna ba ku haƙuri saboda tangarɗar na'ura da ake samu daga can wajen bakon namu daga jihar Kano, mu kuma a nan ɗakin watsa shirye-shiryen mu da labarai a daga nan babban ɗakin watsa labarai daga nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, tare da fatan kana tare da ba da lokaci. Ok, to masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu a Yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a da cikin shirin, kun ji yadda muka za mu tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da dambaruwar siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, inda zuwa yanzu dai dukkanin jam'iyyun adawa sun ɗauki harama domin ganin cewar an shiga fagen fafatawa na neman ɗarewa wato a kujerar wato shugaban ƙasa, inda jam'iyyar APC take neman kujerar a wato karo na biyu kenan ko kuma na uku a za a iya cewa. Ma'ana idan na ce na uku, ina nufin cewar a shugaban kasa, tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari da ya cika shekara ɗaya a jiya 13 ga watan Yuni, inda ya cika shekara ɗaya cif da rasuwa, za mu iya cewa ya yi zango biyu. Ga shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi zango ɗaya, inda yake neman wato zango na biyu kenan. To a daidai wannan lokaci kuma muna ganin har yanzu dai wato an samu ana ta samun tangarɗar na'ura a tsakaninmu da shi da bakon namu, inda da zaran ya dawo kuma za ku gan mu tare da shi a daidai wannan lokaci. To haka nan kuma abubuwa da dama suna ta faruwa dangane da waɗannan batutuwa na cewar me ya kamata a yi a samu daidaito na shugabanci da kuma wato a fita daga zarge-zargen da ake wa juna, musamman kan wannan badakala ta gwamnati da ake a daidai lokaci. Honorable, ban san ko ka dawo a karo na biyu ba. To ana samun kyawun rashin kyawun sadarwa, amma da zaran ya dawo za ku gan mu tare da shi. To shirin na Siyasar Mu a Yau da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ku ji yadda na yi muku wato na shaida muku cewar shirin zai ya karɓi bakoncin Honorable Muslihu Yusuf Ali, Wadda yake matashin ɗan siyasa ne, ɗan kuma gwagwarmaya, musamman inda ya yi wato wakilcin sa da dai makamantansu. To a daidai lokaci za mu ɗan je hutu daga cikin lokaci, alabashi don muka ɗan dawo kuma shirin zai ɗaura muka, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda ake ta samun tangarɗar na'ura, tare da fatan za ku gafarce mu. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, wato Honorable Muslihu Yusuf Ali. Honorable, barka da wannan lokaci. Tare da fatan
Barka dai, Malam Abdul Fatah.
Yawwa, to tare da fatan zaka ɗan juya wayar taka ta zama a kwance ba a tsaye a haka ba. Ka ɗan sa ta a landscape haka, ta juya ta kwanta. Yawwa, to ƙara juya, yawwa, to ƙara juya ta dai haka. Wayar taka zaka juya ta kwanta, wayar taka.
Na'am?
Sai ka juya mana wayar taka ta kwanta. Ka sa wayar taka auto rotate. Yawwa, to ta juya ta, yawwa, to a haka ɗin ka juya wayar taka. Ya zama a kwance ba a tsaye ba.
Na'am.
Yawwa. To tare da fatan editocin
Haka yayi ko?
Da ɗan saura, ba haka ba ne, sai hoton naka ya kwanta a kwance ne. Hoton naka ya kwanta a kwance. Ka ɗan juya wayar taka. Yawwa, injiniyoyin naka idan suna tare da kai su juya wayar tasu, wayar taka za a juya ya zamo ka wayar a kwance ba a tsaye ba, insha Allah rabbi. Masu kallon shirin na shirin siyasa ma yake nake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, shirin ya karɓi bakoncin matashin ɗan siyasa kuma wato a tsohon kansila wanda yake kuma jagorancin ƙungiyar kansiloli na Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ta idan kana tare da mu da lokaci, Honorable, muna maka barka da zuwa. Honorable, tare da fatan kana tare da mu.
Yawwa, barka ka dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, har yanzu wayar taka dai bata tana Upside down.
Na'am, ina tare da ku.
Baka sa wayar taka da kyau ba ne. Yawwa, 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 ƙara juya ta, to ƙara juyawa dai, juya. Ka karkatar da wayar taka ka bar ta a kwance. Ka karkatar da wayar taka ka bar ta a kwance, ba a tsaye ba, hotonka yana tsaye ne haka, ina son ya zama hoton ya kwanta ne.
Na'am?
Wayar taka ba a tsaye nake son ta ba, ta kwanta haka, a tsaye, a kwance haka. Kamar haka kenan nake so ta zama, yawwa, to haka nake so, ka ƙara juya ta.
Na'am?
Ka ƙara juya ta, kalli yadda na riƙe tab ɗina, haka nake son hotonka ya kasance haka, kamar yadda gani ɗin nan. Kamar da ita yadda take a da kawai, eh, kamar da ita yadda take a da. To masu kallon mu, shirin da har yanzu muna ba ku haƙuri saboda rashin fara shirin akan lokaci da dai makamantansu, kuma wayar shi Honorable ba a saka ta a auto rotate ba, yanda hoton zai juya ya kalli, wato ya tsaya a tsaye, ma'ana bayan da yake a wannan ba, ma'ana faɗi, in kuka saka, aka saka shi zai yi faɗi haka. To wannan kenan. To Honorable, tare da fata yana tare da mu. Injiniyan mu a Febo, idan kin shirya kawai bari mu sada shi da shi bakon namu. Honorable, barka da wannan lokaci. To alhamdulillah, Honorable, a daidai wannan lokaci duk da ba dai wayar taka bata yi yadda ake so ba, amma bari mu tattauna batutuwa.
Bata yi yadda ake so, ai ƙara gyara.
Yawwa, to kaga yadda kake ɗin nan, to muna son ta haka yayi, amma ya tsaya a tsaye kamar yadda na sa wayar ta haka.
Haka?
Eh, ka juya ta, sai ka ɗan karkatar da ita za ta kwanta. Yawwa, ka ƙara dai, ka ƙara. Yanzu ya kwanta, ya ka zama seti. To sai an ƙara juyawa dai, Honorable. Ka ƙara juya wayar taka.
Sa ƙara juyawa ina?
Na'am?
Sa ƙara juyawa ina?
Eh, ta ƙara juya, amma bata ƙara juyawa. Ka karkatar da wayan haka, za ta tsaya a kwance haka, hoton zai zama a kwance in kana kallon kanka a ciki. To ka mai da shi sama da ƙasa. Ba haka ba ne, Honorable? Zan tura maka abun a WhatsApp yadda ake so, insha Allah rabbi. Masu kallon mu, shirin na siyasar ba yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kar ku manta dai bakon namu wanda wayar tasa ta, na'urar tasa ta gagara tsayawa yadda muke so, yadda duniya ta kalle su a cikin wato a wannan ɗinsa. To wannan haka yake, shirin na siyasar ma yake da za kai tsaye kai tsaye. Bari mu je ga Honorable, koma a tsayin ne za mu yi managing ɗin sai yadda ya kamata. A Honorable, barka da wannan lokaci, tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya, Honorable. Honorable, barka da rana. To alhamdulillah, tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suke ta faruwa a daidai wannan lokaci. Idan muka kalli yanayin jam'iyyar ku ta APC da kuma abubuwan da suke gaba da suke wakana. To a daidai wannan lokaci dai ana ta samun tangarɗar na'ura abu. To wai ka sa wayar taka a landscape, a landscape za ka sa shi auto rotate. Ka sa wayar taka a auto rotate ko kuma ka sa shi a landscape. To sai dai injiniyoyinmu ni ba na jin shi Honorable. To wani haka yake, shirin na siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, muhimman batutuwan da muke ta tattaunawa kenan dangane da dambaruwar siyasar 2000 da me 2020 da wato bakwai da yake ƙara karatowa. To a daidai lokaci dai kuma kun san bakonmu a Honorable Dr. Talba Hamza yana nan tafe, nan ba da jimawa ba za ku gan mu tare da shi. To shirin namu kenan na siyasar ma da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je ga shi Honorable idan yana tare da mu a daidai lokaci. Na assalamu alaikum warahmatullah. To wannan haka yake, shirin na siyasar mu kenan. Kamar da kuka sani, za mu tattauna muhimman batutuwa da suke faruwa a wato siyasar a Najeriya. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Idan ba ku manta ba dai, a jiya ne gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar janyewar wato a ƙudurinta na batun a ƙara kuɗin wato zana jarabawar wato NECO da kuma WAEC, inda tuni dai aka janye wannan ƙudiri wanda ya haifar da muhawara mai zafi a kafafen sadarwa na zamani da dai sauransu, wanda hakan ya jawo tsokacin malamai da kuma iyayen yara da masu malaman da kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa da dai sauransu. To wannan dai an yi nasarar wato janyewa. Akwai kuma labarin da yake nuna cewar ita ƙungiyar wato ita jam'iyyar ADC da Atiku Abubakar sun ɗauka ƙara zuwa kotun koli. To in ba ku manta ba dai, dambaruwar siyasa tana nan ta faruwa, inda jam'iyyar ADC a ƙasar nan kuma ɗan takaranta na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar suka yanke shawarar ɗaukar ƙara zuwa kotun koli kan hukuncin shugabancin jam'iyyar. A jiya Litinin daidai kotun ɗaukar ƙara wato ta umarci hukumar zaɓen ƙasar da ta daina amincewa da tsagin David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar. Cikin wasu wato mabambanta sanarwar da ADC da Atiku suka fitar, sun ce za su kalubalanci hukuncin a kotun koli. Kotun ɗaukar ƙara dai ta tabbatar da hukuncin babbar kotun tarayya wadda ta hana INEC amincewa da tarukan jam'iyyar na ƙasa da jihohi, wadda a nan ne aka zaɓi shugaban ɓangaren David Mark. Atiku da ADC sun buƙaci lauyoyin su tattara dukkanin bayanai da suke buƙata domin ɗaukar ƙara. ADC dai ta jima tana fama da rikicin shugabanci, wani abu da masana ke gani a matsayin barazana ga shirye-shiryen jam'iyyar domin tunkarar zaɓen 2027. To kusan dai dama idan ba manta ba, wannan kiki kaka din hayau ana nan ana ta kan dambaruwa, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, inda in ba ku manta ba abubuwa sun faru tsakanin su da matashin dan siyasa nan daga jihar Gombe, Honorable Dr. Nafiu Bala Gombe, wadda ya yi ikirarin cewa shine halastaccen shugaba, wadda hakan a ɓangaren su Atiku kuma suna ikirarin cewar su ne halastaccen shugabanni wato ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark. To abu dai har ya kai zuwa kotu, wadda dai har zuwa yanzu dambaruwar wato tsugune bata kare ba. Har yanzu dai ana nan ana ci gaba da wato jilli da zuwa wato kotu. To kuma dai menene wannan zuwa yanzu, tunda maganan ya je ga wato kotu, yanzu kan sai mu jira kuma mu ji me kotun ɗaukar ƙara za ta bayyana a ciki. Shin za ta amince da wannan buƙatar na su Atiku, ko kuma dai a shari'o'i da ayoyi da fassarori ne za su fassara matsayar su Atiku da kuma matsayin da ya kamata su kasance a kai? To wannan kenan da ma waɗansu su a nan gaba za mu tattauna a kansu. To gashi dai Honorable har yanzu bai dawo zuwa wannan ba. To Honorable, ko kana tare da wani lokaci?
To wannan haka yake, shirin na siyasar mu aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai dawo, sai mu ce a dakace mu. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu yake nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da batutuwan da muke tattaunawa dangane da batun siyasar rugunsumin siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, wadda tuni jam'iyyar ADC suka wanki kafa suka ce za su tafi wato kotun ɗaukaka ƙara, wadda yake a nan ne kuma daga wannan kotun fa sai kuma abin da Allah ya. To wannan haka yake, a bakon namu shine Honorable Muslihu Yusuf Ali, wadda yake shugaban ƙungiyar tsaffin kansiloli ne na jam'iyyar APC na ƙasa da dai sauran. To wannan haka yake. To nan ba da jima ba za ku kan mu tare da shi honorable din, wanda ya riga ya taho, wadda kuma kawai za a sanya shi ne kawai a tare da domin izo yanzu ku ga mu tare da shi. Nan ba da jima ba za ku ga mu tare da shi honorable din. Ku kasance da akwatunan talabijin ɗin. Kamar yadda na gaya muku, za mu tattauna wasu mai batutuwa ne dangane da ita wannan ƙungiyar kansiloli ta jam'iyyar APC din, wani hoɓɓasawa suke wadda dai makamantansu. A honorable, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum rahmatullah. Honorable, barka da wannan lokaci. To ana samun matsalar sadarwa, amma da zarar network din ya sake shi za ku ga mu tare da shi. Abinda kullum ake ta kira ga al'ummar ƙasa cewar mu fahimci a irin dambaruwar siyasar da yake tsakani, a yi siyasa ba da gaba ba, kada a riƙe juna da gaba. Yanzu wannan shekarar kawai, a wannan shekarar ya kamata a ce 'yan Najeriya sun koyi abubuwa da yawa da gaske da yadda za su manta da bambance-bambancen ra'ayoyi na siyasa. Mutumin da kake zuwa kake rubutu kake zaginsa a wata jam'iyya saboda jam'iyyar ku ba ɗaya ba, na sha gaya mana cewa wata zai iya wayan gari ya dawo cikin jam'iyyar da kake ɗin, kaga kenan ya zama abin kunya tsakanin ku. Ko kuma mutumin da yake ɗaukan nauyinka ka zagi wani, ka yi rubuce-rubuce na ɓatanci a kansa saboda bambancin ra'ayin siyasa, za a waye gari duka ku zo ku haɗu a cikin me, a cikin jam'iyya ɗin, wato guda a cikin jam'iyya ɗaya. To don haka wannan shekarar ya koya mana abubuwa da yawa da gaske na batun siyasa. Don haka ya kamata a ce al'umma mu ɗauki darasi na rayuwa da dai sauransu. A honorable, da fatan ko kana tare da ma da lokaci. To wannan ana ta samun tangarɗa na rashin kyawun sadarwa, amma dai nan ba da jima ba za ku ga mu tare da shi honorable ɗin, Honorable Muslim Ali shi ma. To gashi na da wannan lokaci ya dawo. A honorable, barka da wannan lokaci.
Barka, mana Abdul.
To muna baka haƙuri na rashin kyawun sadarwa da aka samu.
Wallahi network ne kala kala, muna amfani da su daban-daban a ƙasar ta musu.
Tare da fata an To alhamdulillah, bari mu fara da sanin ita wannan ƙungiyar ta kansiloli ƙarƙashin jagorancinka kafin mu tsunduma wasu abubuwa, domin sanin cewar waye Honorable Musa Aliyu da kuma ita wannan ƙungiya din. Me za ka iya cewa kan ƙungiyar ku? Menene ayyukanta kuma me da me kuke yi?
Ita wannan ƙungiyar tamu ta kansiloli ne zaɓaɓɓu na wato National Progressive Council da aka kafa ta a February shekara ta 2022, kuma lokacin shugabancin riko na Mala Buni aka tabbatar da shugaban a sakatariyar jam'iyya. Kamar yadda ka sani, duk shi ne na farko, wani ne na zama shugaban na riko yi da ni karo na biyu. Ni na fara yi kwanto zaɓaɓɓe na farko, wanda muna da kundin tsari, muna da shugabanci, muna da zone, muna da na jihohi. To kuma a yanzu haka muna ƙoƙarin babban taro National Progressive Association wanda za a yi yadda za a zaɓi sababbin kansiloli wanda suke zaɓaɓɓu. Su yanzu haka ni ina a matsayin transition leader ne, ta inda tenuwa ta nema ta ɗan zaɓen kansila daga Kano. So muna mai handling da za a yi samu zaɓe, a samu transition lafiya. Wannan shi ne suke yanzu.
Na'am, to alhamdulillahi, Irin wace ayyuka kuke yi a matsayinku na wato tsoffin kansiloli? Menene ayyukanku? Menene ayyukan ƙungiyarku?
To, da farko dai ƙungiya irin wanda ake da tunani iri ɗaya, ake da matsayi iri ɗaya, jagorancinta akwai wahala saboda kowa yake yi, kuma ƙungiya ce ba tarkatai ba, ba ta rungumar ba, kowa da yake da ƙafarsa, kowa da ƙarfinsa. Abu ake buƙata shine ya zama to an nemo hanyoyi da dabaru yadda za a taimaki mutane, yadda mutane za su dogara da kansu, yadda za a samu kyakkyawan jagoranci. To a muna shi seminoni, wato taron ƙara juna sani da wasu dabaru da wajen tafiya da mutane wajen a gama da mulki lafiya. Muna engaging tun da PC ne, muna engaging a harkar siyasa ta ƙasa ta kowace fanni, ta kowace fuska, wajen musan abin da ake ciki a mataki na shugabancin ƙasa da policies da ake fitowa da su don mu wayar da kai ga al'ummarmu na ƙasa. So kaga ƙungiyar tana zama wato hanyar wata sadarwa ce zuwa ga mataki na to na ƙasa wanda muke jagoranta. So da haka nan ma muna shirya tarurruka irin na ƙara juna sani na ɓangaren siyasa don mu sako da abubuwan da suke akwai daga gwamnatin tarayya, kuma inda wasu dokoki da suka shafe mu a ƙasa wanda muka ga ya kamata mu haska su domin a tabbatar mana da su a mataki na ƙasa. Muna irin wanda ake.
To alhamdulillahi, wannan a kasancewar ku kansiloli kuma kuke da ƙungiya, kuma kansiloli ku ne dab da kuke tsakaninku da al'umma da talakawa. Shin yaya fahimtar ku da yake ko kuma karɓuwanku ko kuma irin ayyukanku yake shafan talakawa kai tsaye, kasancewar ku ne mutane na farko wanda kuke dab da al'umma kafin shugaban karamar hukuma da sauran wasu a hukumomi?
To, alhamdulillahi, yanzu ana samun wayewa da kuma lokaci ne yanzu na wato global world. Yanzu muna samun wato fahimta tsakaninmu da mutanen da muke mulka wajen sanin ma menene aikin namu, wanda da yawa ba su sani ba. A baya kansila kawai an ɗauke shi kawai mutum a zo in an mai haihuwa, in ba shi da lafiya, in ba shi da abin da zai ci, shine first aid da zai fara kira ya tambaye shi bukatun da shi ma kansilan ba mamaki akwai nasa damuwar da shi ma bai da wanda zai magance mar. So amma yanzu ana ɗan fahimtar cewa dokoki ne da kuma wakilci muke na al'umma don ganin yanzu a sauƙa musu, mu ga damuwarsu, mu faɗa a wa kamar kwamitin zartarwa na ƙaramar hukuma domin a tabbatar masa da shi. So amma kamar yadda ka faɗa, ƙalubalen namu shine wannan rashin wato autonomy cikakke da su local government ba ta da shi, wato yanayin izini ko sahalewar taɓa kuɗinta yadda take so gwargwadon buƙatar al'ummata, wanda gwamnatin jihohi suke mata wato abin da za a iya cewa katsalandan ko kuma tsaiko a cikin wannan tabbatar da wannan al'amari shine yake damunta. In ba yanzu mutane sun fahimci cewa a kawo wato ƙorafi ko kuma koken al'umma ne ko abin da ya kamata a yi doka shine aikinmu. To yanzu kuma in mutane sun fahimta, to ko ba isasshen kuɗin da za a biya musu buƙatunsu, ko babu sahalewar da za a samu musu abin da suke buƙata yadda ya kamata, to kaga dai ba ta canza zani ba. To shine halin da muke ciki a yanzu.
To alhamdulillahi, a makon da ya gabata jam'iyyar APC ta tabbatar da wato dawo da Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da za su yi takara tare, wanda ya kawo ƙarshen cece kuce da ake ta yi na cewa za a canza mataimakin shugaban ƙasa. Menene matsayar ku? Ya kuka kalli wannan dawo da Kashin Shatima a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a 2027?
So gaskiya an yi dogon nazari, an yi dogon tunani, an yi consultations, an duba yanayi na tafiyar siyasar, an duba yanayin tafiyar ƙasar.
Da yanayin da ake ciki wurin kowa a kwatanta domin a gudu tare a samu sauƙi.
To wannan haka yake, masu kallon shirin na siyasar ma'aikata da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da ma cikin shirin, kun da muke tattauna tare da Honorable Muslihu Yusuf Ali, wanda ke tashin dan siyasa na muke tattauna da shi ta manhajar Skype daga jihar Kano, inda yanzu ake samun tangarɗa na sadarwa. Tare da fatan za a gabarce mu inda kuka ji ya fara tattauna dangane da ayyukan kansiloli da irin kuma yanayin abubuwan da suke gudanar da ayyukansu. Sau da dama yawancin mu ba mu san ayyukan kansiloli ba, irin ayyukansu, me ya rataya a wuyansu. Kawai yanzu da zarar an naɗa kansila shikenan, ina waye ne kansilan wancan wajen? To ina ga kaman ga Yusuf ya da. To Honorable, muna tare da kai, muna tare da kai na.
Yawa, yawanci zaka ga kawai 'yan adawa ne kawai suke ƙoƙari a samu wannan gaba na a ce ba za a dawo da Kashim Shettima ba don su yi amfani da ita don su yi propaganda su ci zaɓe. Amma ya za a yi ta abin da kai amfani da shi ka ci zaɓe, sannan a ce kuma wai wannan tsarin? Don tsarin da muke ciki yanzu, kowanne zone, kowanne geopolitical zone an ba shi haƙƙinsa daidai gwargwado don a tafi tare, kuma tsarin ya tafi lafiya, kuma an samu wato amincewar al'umma, kuma har mun ci zaɓe da shi ainihin da muka tsinci kanmu mai tsanani kuma muka ci zaɓe. To sannan kuma a ce a taɓa wannan tiket ɗin, to wannan shine hanya ta farko da za mu iya samun matsala. Amma ganin cewa an ɗinke wannan ɓaraka, kamar yadda kowa ya sani a baya, ba irin abin da ba a faɗa ba, ba irin abin da shi vice president ba da kansa ya faɗi cewa yadda aka su da shugaban ƙasar tasa, har ana gaya mai yana yunƙurin ya halaka shi, kuma duk da ƙarshe dai an fito an faɗi wannan abin. Tun muna jin raɗe-raɗi, da kansa ya fito vice president ya faɗa. To da irin wannan matsala ce wanda 'yan adawa suke ɗaukar nauyi kuma suke ƙoƙari su kawo mana matsala don kada mu ci. Amma yanzu wannan abin da aka yi, ni dai ban ga inda aka samu matsala ba. Ƙasa ta yi shiru, kuma mu 'yan jam'iyya duk murna yake. Wanda kawai yake da wani ƙorafi sai dai wanda yake tsammanin za a bashi ko yake so a bashi ba a bashi ba. Wannan kawai shine abin da za a fuskanta. Amma Allah ya yarda, zaɓen nan dama na combination ne na zaman lafiya, combination ne na haɗin kai, combination ne na cin zaɓe. Duk masu cewa Muslim Muslim, to wa'annan suna so ne su haifar da matsaloli wanda mun fara ganin su a ƙasar, ba da ban addu'a da kuma ƙoƙari na jajircewa da wanda suka yarda da ƙasar nan ɗaya ce, a zauna ɗaya, a zauna lafiya ba, da tuni ƙasar nan yanzu Allah ne kaɗai san halin da muke ciki. Amma yanzu, to yanzu in mutum ya deciding, mutumin da yake da ra'ayin ya zama ya yi kowane irin addini da ko ƙasa ta bashi dama, to ya ra'ayi yanzu kuma ya canza addini ba, sai a ce kuma wani abu. So da haka magana ake yi ta region da wanda ƙabilu aka taɓa, da wanda geopolitical political zone aka taɓa, shine maganar Najeriya. Amma Najeriya ba ruwanta da maganar addini. Addini personal belief ɗinka ne, kuma ƙasa ta ba da dama kowa ya yi addinin da yake so. In ka ga dama ka bauta wa wato icen ƙofar gidanku, bauta wa ƙasa a Najeriya, doka za ta baka dama ka.
Na'am. To Honorable, wani irin tasiri kake ganin cewar a wannan wato zaɓen Kashim Shettima, wani irin tasiri za a kawo a siyasar arewacin Najeriya?
Eh, to ai tasirin shine yanzu kaga yanzu sofa abin da ake amfana, ake ribata, ya zama to shine dai ka samu dai wanda zai wakilce ka, zai iya presenting ɗinka a ko'ina a duniya, kuma zai kare al'adarka, ya kare mutuncinka, ya kare wato dukiyarka da kuma duk abin da rayukanka. So wannan daidai gwargwado mu a arewacin Najeriya shine wakilin, shine dattijo na farko a Najeriya da muke kallo, kuma ko daga shigarsa ka gan shi ka san yana wakiltar arewacin Najeriya. Sannan kuma duk inda ya je zai a duniya zai fitar da mu kunya, sumi ne mai hangen nesa ne, mai kuma ƙoƙarin gano matsalolin mutane ne ya warware masu shi. To da haka ina ganin tafiyar da aka yi da shi ta yi kyau, Shi sa shugaban ƙasa ma bisa shawarar magabata ya ƙara mai da shi. So ina ganin in Allah yadda, fatan da muke shine waccar gwamnati da aka yi wannan, muna fata a ƙara buɗa masa, a ƙara ba shi dama. Saboda gaskiya wannan da aka yi, wa'annan masu nema su kawo mana da yawa sun ƙoƙari su samu tasiri, domin muka ga ana ta ƙoƙarin nunawa matsaloli nan da can ga ofisin vice president kaza kaza, shi ma kuma gefe ya shiru. To wannan yanzu ba ta sabo ba, tunda yanzu har shugaban ƙasa ya yadda ya ƙara mai da shi, yanzu ba za mu ƙara yadda wani ya zo ya ci zarafinsa ba ko ya mana wata munaƙisa ba. Shi ma shugaban ƙasa da makarabansa muna kira kar su ƙara yadda da wani da ofishin shugaban ƙasa da mataimakinsa a ba.
To na ga yake masu kallon shirin na siyasar mai aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da kanan babbar tarayya Abuja, inda kuke kallon shirin kai tsaye tare da Honorable Muslihu Yusuf Ali, wanda muke tattauna da shi daga jihar Kano dangane da wato matsayarsu dangane da zaɓen Kashin Shatima a karo na biyu, wanda kuma ya bayyana irin manakisa da munafunce-munafunce da aka ringa kulla shi mataimakin shugaban kasan. Duk dai shi kuma Kashin Shatima mutum ne mai haƙuri, mutum ne wanda yake jajirtacce, wanda yake kuma Allah ya masa baiwa iri-iri na wato iya sarrafa magana. Allah ya yi mishi baiwa da abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Idan kana kallon tarukan da yake zuwa, gashi lafiyayye, gashi mai wato ilimi da basira da baiwa da Allah ya masa. Kawai ya nuna cewar wannan zabensa da aka yi karo na biyu, tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da dai makamantansu. To wannan kenan. Kuma shi kamar mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, duk da irin munafurce munafurce da aka yi ta haɗa masa, kun ga ai bai yi zuciya ba, bai yi fushi ba. Duk da ba dai ba fa ba wai ba fa babu ba ne, akwai, amma irin kasancewarsa tsayayye jajirtaccen namiji wadda ya sa ya yi haƙuri ya shanye duk waɗannan abubuwan. Wasu ma ya san su. Ai kun ji lokacin da ya je wani taro ya bayyana cewar 'yan uwansa ma sun taɓa haɗa shi da shi shugaban ƙasan na cewar ga wasu maganganu marasa daɗi, wadda ma a wato mutum sai in jajirtacce mutum mai zuciya da zai iya faɗin haka, wanda wasu kuma ya san su, wasu ma bai san su ba. To dai muna fatan Allah ya haɗa kansu. Ba wai muna tallata batun magana APC ba, a'a, ba wannan ba. Shi wanda musulmi shi ne mai tallata APC, ni kuma yana magana ne akan zamantakewa tare da shi Kashin Shatima. In ka gan shi, abin ka tausaya masa ne saboda yadda aka sako shi a gaba, amma bai sa ya zuciya ba, bai sa ya faɗi ya furta wani kalama ba, bai sa ya kowai ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Kuma ai Allah yana tare da mai gaskiya ko. To wannan kenan. Ban san Honorable ko yana tare da wani lokaci ba, domin akwai wata tambaya kafin Honorable Dr. Talba Hamza ya shigo cikin shirin. A Honorable, tare da fatan ka dawo karo na biyu. To wannan kenan. Sannan kuma kun dai ji a matsayinsa dangane da batun da ake ta yanzu. Abin da muke so mu tambaye shi, cece ku ce da ake ta yi dangane da Abdulaziz Yari, wadda kwanakin baya na ga sun kira taron manema labarai a jihar ta Kano, wadda suka bayyana matsayarsu da kuma aniyarsu da kuma kira ga da shugaban kasa na cewar ya shiga. Duk da ma dai akwai wasu zarge-zarge da ake ta yi na ganin cewar ana so a dadushe siyasar shi Abdulaziz Yari ne. Wato waɗannan mutane guda biyu, Abdulaziz Yari da shi sanata, wato Sanata Kashin Shatima wanda yake mataimakin shugaban ƙasa, mutane ne wadda sun tsaya wa arewacin Najeriya. Watakila ka sani, watakila baka sani ba, amma in baka sani ka tafi jihohinsu ka je ka ga irin abin da. To ga Honorable ya sake dawowa. Honorable, barka da dawowa.
Yawa.
To bari a kwanakin baya na ga kun yi wani taron manema labaru a jihar Kano akan shi Sanata Abdulaziz Yari, dangane da kiran da kuka yi na shugaban kasa ya shiga cikin wannan lamari da irin abubuwan da aka sako na zarge-zargen cin hanci da rashawa da dai wasu makamantansu. Shin za ka zo so kai mana ƙarin bayani ko kuma mana ƙarin haske dangane da wannan batu da ya faru har da kuka kira taron manema labarai?
To da farko dai mu arewacin Najeriya muna da wani ciwo wanda ya kamata muka ɗan tasa yanzu muka ɗan ya kamata in naka za ka zo wai naka kake ƙoƙarin ka rusa, naka kake ƙoƙarin tun abu ba a yi bincike ba ka yanke hukunci a midiya faɗa abu maganganu akan naka, in ka ga naka ne ma ya wani mataki ba kai ba.
Shi abin nan kowa lokaci ne da shi, in Allah ya za ka samu, za ka samu. To abin da gani yana faru, wasu ana ɗaukar nauyin wasu yan sun gudu sun bar ƙasarsu, sun laɓe a wani suna ana amfani da su suna yi wa mutane sharri, suna kafafen yaɗa labarai saboda sun yi wato kwakwata ta hanyoyi da suke ja hankalin mutane, mai da wato wannan kafa suna wajen amfanawa wato wasu manya don kai ga wasu kansu da kuma wasu da suke sun zama wato suna ganin in samu dama wato za su haye. To bai kamata ba ana amfani da irin wannan dama wato ba ta ba wasu abubuwa da suke wato strong allegations ne wanda suna da tsauri matuƙa akan mutane irin su Excellency Sanata Abdulkari da ya mulki musamman da Zamfara take 2011 zuwa baya, lokacin da ya mulki da shi ya kawo airport, shi ya kawo jami'ar garin, shi ya titi ni da sako duka yamar garin, shi ne ya wato ƙara bin tattalin arzikin garin, ya zama akwai jan hankalin a ƙasa suke zuwa suke sa hannun jari a State. Abin da ya sa ya zama shugaban na Najeriya gaba ɗaya, wanda kuma lokacin duk wani rikici da ake tsakanin wata.
Ta wannan haka yake, shirin siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A rashin ƙarfin sadarwa ya sa ba ma iya wato maganganun yana tsitsinkewa, ba ma gane abin da shi honorable yake faɗa saboda rashin ƙarfin sadarwa a inda yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shi honorable. To ga honorable nan ya dawo, zai ci gaba. Na muna tare da kai honorable, ka daura inda ka tsaya.
Shin wasu abubuwa muka observing, wato ko makiya shugaban kasa, makiya sun ci gaban jam'iyyar APC ke labarar an ba su manyan kuma ba wanda suka tsaye jihohinsu, sun bar jihohinsu ana ta'addanci, an ba su matsayi wanda za su iya maganin wannan ta'addanci, amma ba wanda suke iya da hankali kan batanci yin wasu siyasa a media suna ɓata mutunci. Yari ya isa ce ga wata matsalarsa da al'umma, mutumin da lokacin da shi ne amnesty program ɗan ta bullo aka kama kamansu a isasanci kowa ma hanyoyin da aka
To na haka yake, har yanzu dai akwai rashin na
ina iya tunawa deputy gwamna ya ba kuma jagoranci, sannan kuma shi ya kawo airport a garin, shi ya kawo manyan manyan ƙasashen waje, shi ya gyara gasa, shi ne ya zama gwamnati a lokacin, yanzu yana sanata kuma sannan kowa ya matsayinsa a sanat ya sani kowa ya yanzu akwai abin da ke mai tunani kamfen ɗin shugaban ƙasa. To wannan ce ta motsa hasada masu hasada wanda suke ganin in ya zo su sha siyasa kuma da ba su wani. To wannan abin da ake yi mu a matsayin na partisan system, to muna ganin cewa mu jam'iyyar mu za a yi illa, shugaban ƙasa za a samu in ya zama to ana taɓa irin wannan mutanen su kuma suka ji hannun suka riƙe, to gaskiya za mu samu matsala, domin abin da Abdulaziz Yari zai iya yi wata wanda ta duba zai iya yi ba na ma gaya masu sunansa.
Ta honorable, muna godiya ƙwarai da gaske dangane da wannan tsokaci da kake ganin cewar akwai wanda suka sako wato a shi a wato Abdulaziz Yari a gaba dangane da dambarwar da ake na makarkashiya, wanda kuma baya nasa nasaba da misali kullalliya ce ake so a kulla masa, amma dai tunda al'ummarsa suna son sa kuma mutane suna son sa, kuma alhali wannan abubuwan ina ganin ba za su yi tasiri akan shi ba, kasancewar irin kyautata ma al'umma da yake da jinƙai da tare da taimakawa talakawa marasa galihu, marayu da dai sauransu.
Yawa, in kana
To honorable, kafin mu yi ban kwana da kai, ga wata tambaya na ƙarshe a cikin shirin, tare da fatan kana tare da mu.
Na'am, ina tare da ku, ba na ɗan ji ne sosai.
Eh, amma mu ba ma ganin ka, ba ma ganin ka.
To shi kenan.
Yawwa, to a ƙarshe, Honorable, baya ga ƙarin haske da kai dangane da kan batun magana Abdulaziz Yari da kake yi, menene matsayarku a yanzu a matsayinku na ƙungiyar kansiloli na jam'iyyar APC?
Mu da ma yi mun yi press conference, kuma an gani a ko'ina a Najeriya cewa mu kansilolin APC mu ne grassroots. So mu kuma in ka hada da electoral federal wards mu da area councils mu da state wards mu, in ka hada mu mun kai 10,730 da so da mun shirya mun yi cewa in dai har ba tsawata wani ba, to gaskiya mu mun haɗa kayan mu za mu jingine goyon bayan da jam'iyyar, domin in ka taɓa Abdulaziz Yari, ka taɓa arewacin Najeriya, ka taɓa jam'iyyar Najeriya gaba ɗaya.
To menene na'am.
Wato Ga press release daga fadar shugaban ƙasa cewa a dakatar da cin mutuncin Abdulaziz Yari, a dakatar da masa bitar kulli, saboda ba wanda ya wa laifi. Ko magana ba za ka je na media ka je na ba. Shi burinsa kawai suna lafiya a ƙasa, a kan jam'iyyar APC a samu, shi ne burinsa.
To masha Allah, daga ƙarshe a kafin mu ban kwana, menene ta gomashin da jam'iyyar APC za ta samu bayan dawon Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, da kuma irin abubuwa ta gomashi da jihar Kano take samu ƙarƙashin jagorancin sa a kuma jam'iyyar ku ta APC?
To ko da fuskokin wanda shugaban ƙasa mukami wanda na ɓuya inda suke ba, ba mu san ina suke ba, wasu ma jin bayan Kano ne. Amma ga shi shekaran jiya nan mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya tara duk masu political appointment daga kan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa ƙasa su a gidan gwamnati a Abuja. Musu taimaki shugaban Tinubu saukar da masa da manufofinsa na ci da ƙasar nan abu ta goma shi a jihar Kano tun daga har zuwa a ga a yi a ci zaɓe kuma a mori wato roman demokuraɗiyya a jihohinmu. Kuma kwanaki mun ga taro jihar Kano, wani taro wanda ake nuna shugaban ƙasa ya yi a jihar da ba mu sani ba, muna zaune kawai ba mu sani ba, amma sanadiyya a jihar Kano dama sun yi tarukansu a Coronation Hall. Mai girma gwamna ya jagoranci taro, kuma an ba da dama an je an dudduba duk ayyukan shugaban ƙasa ya bayar ake yi ba da ake kan yi da kuma wanda ake a ci gaba da su Buhari da kuma wanda aka kammala da wanda ake buƙatar kuma a yi. To kaɗan daga cikin abin da za mu mora sanadiyar mai girma gwamnan jihar Kano da wato Injiniya Abba ya dawo jam'iyyar APC da kuma sauran abubuwa da za mu mora wanda nan gaba da kuma uwa uba wato zaman lafiya da haɗin kai, wanda kowa ya san abin da ake ciki. Mai girma gwamna ya gaya mana dalilin sa da ƙoƙarin a zauna lafiya. Za ga ba shi cacin baki ke yanzu wanda muke fa zaɓe wanda ko mutum ɗaya ba za a bantana a ce a rasa rai insha Allah.
To wannan haka yake. A menene babban abin da kake ganin cewa zai baku nasara a zaɓen 2027 daga sama har ƙasa? Menene ƙwarin gwiwar Honorable akan samun nasarar jam'iyyar ta APC daga sama har ƙasa a zaɓukan 2027?
To alhamdulillah, mun kwari shine mutane suna ƙara fahimtar to abubuwa da yawa. Yanzu wato a wannan kaɗai na yi ilimi, wato muna yara sai a taso a ta zagin Janar Babangida, amma kuma yanzu da yake akwai wayewa, in aka zo ana wanda ya zai yi lokacin da ya mulki, sai aka ba taɓa yin su dai irin wa sai lokacin Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu a shekara ƙasa da uku ko shekara 3 yanzu ya yi reforms, abubuwa da yawa na kawo tattalin arziki, development reforms sun kai guda 40 a shekara 4, wanda wa'annan abubuwan ba za a sani ba sai an fara implementing ɗinsu yadda ya kamata. Ba mamaki sauka ma Za a fahimci abubuwan da yi, domin kowa da mu ake mulkin shugaban kasa ba da san sa addu'a je ya cika shekara ɗaya zuwa kowa ya gaba shi wahala majalisa ya reforms sun ƙi yiwuwa, yana so ya tabbatar da abubuwa na wato a implemented na wasu ya sa nema a irin wannan abubuwa da yawa. Kowa ya san babban ƙalubale da samu shine majalisa wajen dokoki da kuma da ba shi dama ya sa su. Kowa ya san wannan aka samu matsala. To nan kuma shigo shugaban kasa sai ya samu nasarar da abu na kawo ci gaba na reforms, sai ka ga yana wucewa. To a yanzu an samu 40 a shekara 3 kawai. To da haka me zai faru in ba Allah nan ya shekara 8? Wasu an fara aiki da su, wasu an fara ganin alfanun su, wasu kuma ya tafi za a gan su. To wannan yadda tunda na ga aikin batu wajen wayar da kai, kuma yanzu duniyar ta ilimi ce ta wace ta ba ni hujja ce. To Allah da na ƙara tabbatar da yadda za ga gwamnoninmu suna ta dawo wajen kowa ya san 'yan arewa da iya adawa ake shigowa. 'Yan siyasan ne babu manufofi suka gani wanda za su taimaki al'ummar su, wanda za su samu damar saukar da nan da Allah ya ɗora musu. Kuma so tunda doka bata ba mu dama a ita mulki ba, siyasa da zaɓe kawo tsaiko, step back a cikin tafiyar da mulki. To Allah ya sa aka samu jam'iyyu da yake ya samu majority, ya samu nutsuwa, ya take a natsaye ba tare da siyasa ta ɗauki mai hankali ba. Wannan abin muna tabbatar da za a ci zaɓe lafiya tare da wani tashin hankali ba, ba tare da an wato an rasa rai ko ɗaya ba, in Allah ya yarda.
To a honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Me kake ganin zai bambanta siyasar 2027 da kuma siyasar da ta gabata ta 2023?
Wai
Na'am. To na kai ke masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikar nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai je da batutuwan da muka tattauna tare da Honorable Muslihu Yusuf Ali daga jihar Kano, da kuma shine shugaban ƙungiyar ta tsoffin kansilolin jam'iyyar APC na ƙasa. Honorable, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Barka dai.
To alhamdulillahi, wani irin gudumawa ake sa ran za a samu daga ƙungiyar tsaffin kansiloli domin ganin cewar jam'iyyar APC ta dawo a karo na biyu akan mulki?
So ai gudunmu ba a zaɓen 2023 shugaban Bola Ahmed Tinubu ya mana a campaign council akwai directorate wanda mun yi aiki sosai a wajen. Ni ne zama deputy coordinator, deputy national coordinator in charge of Nigeria a wannan, kuma an ba mu office, mun yi aiki sosai. Muna da situation room centers kuma database da muke ta kansiloli da irin mun wasu ƙuri'u muka targeting wanda sun kai miliyan 3, kuma a wannan a ƙarƙashin mutanen da muka tabbatar mun kawo a wannan shi wannan muna ƙarƙashin president, wato Kolade Alabi. Ina ganin wannan karan ma muna fata za wannan director, domin an san gudunmawar da ya ba mu. Nan kuma mu ɗinmu dama tsarin na za mu yi cajin kowane kansila, mu ƙayyade mai ƙuri'un da ya kamata ya tattara mana, sannan mu gaya da zai kamata ya yi da dabarun da ya kifin wa'annan mutanen da kuma musu da in an zo zaɓe su zaɓe mu, saboda dole ka yi kamfen a tsarin siyasa, dole manufarka, dole ka faɗi abin da kake so. In ba haka ba, wasu lalatattu za su yi amfani da damar, suna ba kuɗaɗe suna cewa a zaɓe su.
Za ka ci zaɓe ma amma ba kuɗi na abubuwan ƙoƙari mu wayar da mutane domin yadda za su tare ƙuri'un don mun san za mu ci zaɓe in Allah ya yarda. To ya za a tare ƙuri'ar, a kai ta kuma a irga lafiya kuma a bata an faɗa.
To wani haka yake a honorable, wasu suna ganin cewar akwai jam'iyyun adawa kuma ha daga jihar ka da ka fito, wato Kano, akwai jam'iyyar nan ta NDC wanda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake a matsayin mataimakin dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar tasu. Shin ba ganin cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da yawan mabiya musamman a jihar Kano, lura da nasarar da ya samu a zaɓen da ya wuce na 2023, ba ganin cewar jam'iyyar APC watakila ta kasa tabuka abun komai, duk da ma dai kuna bugun ƙirji kun ce kuna da tsohon gwamna jam'iyyar ku ta APC kuma ga gwamna mai ci? Me za ka yi cewa kan haka?
A yanzu ba ta jam'iyya a ƙasar nan sai APC. Domin NDC, kana ɗan jarida, ka san halin da suke ciki. Ita wannan jam'iyyar. Shi ne sa Abba Kabiru ya yi bayanin cewa shi fa jam'iyyarsa akwai matsala, za su jam'iyya zuwa jam'iyya mara matsala. Wannan dalilin ta sa mu ma muka ta neman ƙoƙarin mu yi abu, mu yi wa 'yan wasu jam'iyyun ta yi don gwamnati shigo jam'iyyar APC, domin ba yanzu aka yi wannan doka a INEC ba. Duk jam'iyyar da ba ta taɓa wani gani ba, to lallai za a yi wajen da ita, saboda asarar kuɗin da ake yi a hukumar zaɓe, kuma rigingimu suke kawo suna zama, wato tana lalata ƙasa ta zama ba sa zama ba wasu mutane nagartattu ba. Ya shiga wata jam'iyya kawai da a siye shi. To wannan ko an jam'iyya, to wannan an yi doka ne da ke ba kuma yanzu aka yi ta ba, amma da sa mai bin doka yake so ya bi ta, shi siyasa da na lallaba jam'iyyu, na lallaba gwamnati, na faranta al'umma da su shigo da ƙarfi ka ta faɗa wannan bala'in da NNDC take ciki da su ADC suke ciki ba. In Allah da matsala ba wani game da wata jam'iyya, wata barazana su da suke ta fama da kansu, ba wani abu da su iya yi insha Allah.
To da haka yake honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan batu da kuma an sa gayyata nan da kai a daidai lokaci. Zuwa yanzu idan kuka kalli jam'iyyar ku ta APC, wani irin gudumawa shugaban kasa ya bayar a lokacin wata ɗaya da ya gabata ya cika shekara 3 akan karagar mulki, wanda kuma al'umma za su sake zaɓen Tinubu a karo na biyu?
So alhamdulillah, sai kana maganar ci gaba da aka samu da wannan Bola Ahmed Tinubu duba da shekara 3 da ya yanzu akan karagar mulki. Kamar da na fara faɗa, wato da shugaba yake samu na aiwatar da mulki da kuma abubuwa da su kawo ci gaba suna cin karo, domin yadda ƙasar da muke ciki, yanayin da ba a muna daban-daban da ƙabilu daban-daban da kuma ideology daban-daban da kuma daban-daban. Amma cikin shi wanda ya samu nasarar wato kawo reforms guda 40 a shekara ya 3, wato dokoki an musu karatu sun wuce sun zama law kuma an yi implementing. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma reforms wato tun da masu nauyi masu ƙarfi, yanzu kamar in ka duba harkokin mu na tsaro da suka lalace, gani yayi shi ma ana yi haka ya zo ya karɓi ƙasar, ana wannan banditry, ana wannan Boko Haram, ana wannan kidnapping, duk haka ya zo ya karɓi ƙasar. To amma kuma ya gani ana buƙatar wato state policy, wato state policy ya ƙoƙari an duba zai taimaka. Sannan ana buƙatar wato forest vigilantes mu a su ƙarfi, ga civil defense mu a ba su ƙarfi aiki, a ba su wato abin da ya kamata su masu zamanto ƙasa da wannan barazana. To wato hukumomi na tsaro yawa ake suke, kowa ya samu training na training domin a samu abin kuɗa. To shi ya fahimci wannan kuma ya rufe idonsa a lokacin da ake cewa za a amfani da su a yi zaɓe a wanda ba daidai ba ne. Mutum yana da ya ga dama irin wannan, ƙara ka shiga ciki, an buɗe dama da public wato listening ears, a public wato ka zo a public approach, an ba kowa dama ka zo ka bayani.
Menene a majalisa ma akwai public hearing ko ake faɗa, kowa an ba shi dama zai yake so ya ba da hujjojinsa, ya kuma ba da shawara me ake so tsarin su ya kamata su yi. Amma maganar da ake cewa wai ana amfani sanda da waye, in mutum yana da hankali cewa go security kullum karo suke ci da shi da wato shugaban sojoji ko kuma na jiharsa, kullum samun matsala suke. Shi yana amfani da doka ta ƙasa ta shugaban ƙasa wanda ke commander in chief of armed forces, shi kuma gwamna kawai chief security ne na ƙasa. To kullum dokar nan tana cin karo, gwamna ya ce kaza, chief of army ya ce wannan, kamar brigadier ya ce kaza, wannan rigima ake ciki. To don haka in akwai wannan state police, gwamna shi ma ya zama security din na gaske, ba na je kana yi kama. Don haka abin da ake so a yi, mutane su sake kyakkyawar zuciya kuma a duba wannan al'amuran zuciya da to wannan ya faɗa inda gyara a gyara masa, inda a zo a faɗa a ɗan yi kamar yadda aka samu a dokar sabon tsarin haraji, an canza, an gyare-gyare da yawa. Mutane sun ce ga inda ta gyara, kuma an daɗe ana cewa abin nan ga ana yi an ba da dama a zo, an sai mutane suna cewa ba su haka da sauransu. To amma Allah ya sa shugaban ƙasa wato decisive leader, yana iya ya shawara ya tabbatar da shi, ya rabu da 'yan kucikur babu masu kawo ko da ake amfani da su ko wanda suke ma wato ba su abin da suke ba da ko zai cuce su da ƙarshe. So wana ganin wannan gwamnatin ba ka kurakurai, mutum ba ajizi ba ne a daidai gwargwado idan muka yi karatu. To wannan ya zo da tsari na reform wanda wannan ƙasa su ba mu wato yanayi mai kyau wanda shigo Allah da nan gaba in ya zo zai zamanto wanda zai ringa zurawa daga inda wani ya kowa ya gaba irin aikin da Buhari ya ɗauko wanda bai ci gaba da shi ba. To wannan wani abu ne wanda ya kamata a bashi credit.
To wannan haka yake siyasa da 2006 kenan da muke tattauna tare da Honorable Muslihu Yusuf Ali, wanda yake daga jihar Kano, muke tattauna da shi daga nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye da wato labaran duniya daga nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, mu kalli jihar Kano ha yanzu dai, shin me Abba Kabir ya yi wa mutanen Kanawa wanda za su ƙara zaɓensa a karo na biyu misali?
Eh, to ai mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida, ai ba da ban wato abin da yawa Kano ba, ai da an yi one leg in, one leg in out, one leg out, sorry, one leg in, one leg out, da yana shiga mu fita. Amma da yake ne shi ne shi ma shi kawo ne ma zaman lafiya a cikin APC, wanda ka san lokacin ana rikici tsakanin wani ɓangare gari, amma da ya shigo baya sai ma aikin da ya yi, kana shigowa ka san ka shigo birni, ka zo ka shigo tumbin giwa, ko da bai ka zo Abuja, duk wata hanya da take an ƙara maimaita ta, an yi ta, ga kwasa biyu da yi, wanda wannan abun ba mu ba a Kano muna da wannan matsalolin a baya, amma sai ga su duk inda aka yi wani aiki ya ɓaci ya inganta, duk inda aka buƙatar sabo ya yi, ga asibitocinmu, ga wata, ga su da titi ake hada-hada dare ba dare ba rana. Kuma ga yanzu yanda yake addressing harkar daba, kallace ba karatu ba yi, wani ba abu ne na lokaci da shiga aka same shi ba, an daɗe yana cin a hankali, wanda aiki ne na kowa da kowa sai ya tashi ya ba da gudunmawarsa. Ba zai yi kana da kuɗi ka sa dindin makocin da gidan ƙasa baka kwana ba, yana kwana bai ci abinci ba, babansa bai ci ba, uwarsa ba ci ba, shi bai ci ba, ka ci a zama lafiya. Sannan ba zai tankaɗo ƙwayoyi wanda ɗan adam mutanen mu ne za a turo ƙwayoyi a zuwa kawo su Kano su shigo an liɓe su a cikin biya kuɗi da wasu gurɓatattun ma'aikata da wasu a kiliyarin su shigo a sai da ‘ya'yanmu su sha, ka ce kuma uwa zama lafiya ba. Shi sa mai girma gwamna ya yi kwamitin ko ta kwana akan harkar ta ƙwayoyi da lalacewar wato tarbiyyar yara da kuma ya za a a rehabilitate su, a daƙile wannan shigo da ƙwayoyi da ake, da kuma a gane su waye suke shigo da su, a gwamnati suke, wasu ne masu hannu da shuni, wasu ba, kuma maganin su. Kamar yadda kowa ya sani, akwai wani lokaci da mutum muna jam'iyyar mai yana muka ga an kama wani mukarrabinsa a cikin gwamnatinsa da irin wannan badakala ta yayi wani mai fara kwara a take a nan muna cire shi ko ba shi wato a bincike shi. To wannan mun da kama dukiyarsa, kuma Allah ya mun yarda da shi, gwamna ne mai son kawo ci gaba, kuma za mu ba shi gudunmawa ko zai ci zaɓensa cikin sauƙi. Mun ba gidan da wato abu bai shiga ya yi wani abin arziki kai tsaye a wannan gidan ba a jihar Kano.
Kuma kana ganin cewar waɗannan batutuwa za su ƙara ba ku dama domin sake zaɓen shi Abba Kabir Yusuf a karo na biyu a zaɓukan 2027?
Gaskiya ne, wannan abubuwa da na faɗa da yake gaya maka, gwamnati ne da shi a Kano wanda West a buɗe, za ka yi mai text zai gani, za ka yi mai WhatsApp zai baka, za ka wani kuka a media zai gani a ranar take ka rasa ɗinsa. So wannan shi muka rasa. Ana so gwamna dole sai da mukarrabai, ya wata hanya da za a rashin ɗinsa kai tsaye. To Abba yana shi, mutane sun gamsu. Shi yasa mu da muka yi takarar majalisa da wata suka tafi da yawa, ya kama gabansa, ya yi mana maganganu, mun gamsu, kuma an zauna lafiya a Kano. Ba wanda yake da wani kes a Kano na takara, wani bai yarda da wani ba, wani ya ce bai yarda ba, wani ya ce kotu, babu shi a Kano. Abba ya mana bayani cewa mu sa Kano first kafin kowace buƙata a gaban mu. Da haka mun so a zauna lafiya, ba ma so a zo primary election mu ji labari ko wani, ba ma so ya zamanto mutuncin, ba ma so ya zamanto a Kano. Yana kan wani mataki na gyaran tarbiyyar yaran jihar Kano. To kada wani abu mai amfani da wani yanayi da muke ciki na zaɓe, don muna da iko mu zo mu haifar da wani abu da zai kawo matsala. Duk muka gamsu, muka yadda, muka bashi dama. To ba wanda ya taɓa samun wannan a jihar Kano. A yi irin wannan yanayi, kowa ya sa ido, jihar Kano za ta tsaye, za a yi rikici, za a rabu, abai ɓangaren Barau Jibrin, za a yi rigima, za a yi waye, ido kake ji. Wannan ya sa an ce daga juma'a da ta kyau ta gane ta, in Allah ya wannan ya isa yanayin al'amuran al'amuran da za ta umma insha Allah da samun nasara.
Idan na fahimci Honorable Musa Aliyu, kana so ka ce zuwa yanzu babu wani baraka ko kuma rikicin cikin gida a jam'iyyar ku ta APC, kanku a haɗe yake domin tunkarar samun nasara a 2027?
Eh, to ai da ba abin da
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar wake nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai dan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji irin batutuwan da muke ta tattauna tare da Honorable Musliu Ali. A yanzu, a 'yan mintuna kaɗan da suka rage mana, wanda Dr. Talba Hamza bai samu shigowa ba. Honorable Musliu, tare da fatan kana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Na'am.
To alhamdulillah, da ƙarshe menene kake ganin cewar ya kamata yanzu 'ya'yan ƙungiyar ku ta jam'iyyar APC ku yi domin ku ƙara samun haɗin kai a tsakanin ku wajen ganin kun ba da gudumawa a nan gaba?
Muna da muhimman abubuwa guda biyu a gaban zuwa uku. Na farko, yadda ita ƙungiyar za ta zauna lafiya, haɗe kanta, da kuma gudunmawar duk wasu ƙungiyoyi da suka shafi kansiloli na tun National Councillors Forum, wadda ita ce uwar ƙungiya, gamayyar kansiloli gaba ɗaya Najeriya, wanda tana ƙarƙashin ALGON, zuwa mu da muke ƙarƙashin jam'iyyar APC, National Progressive Councillors Forum, da kuma wasu da suke tasowa masu kishi domin wasu na 7 and X da muna jin labarin su, kuma zan yi kira ma na musamman gare su su yi mu haɗe gaba ɗaya, domin da wani zai yi tunanin zai Takarda je ko don wani, to ba abin za a yi ba tare da an taɓa ni ba ko an tuntuɓe ni, na san da abin ko ban san shi ba. So da haka su ringa haƙuri, muna haɗe mu gudu tare mu tsira tare. Shi kansila dai a kowace mazaɓa guda ɗaya ne, in ko tsohon kansila ne, duk inda yake an san shi. So da haka duk abin da za mu yi muna yin da kowa da kowa ya amfana ya shigo ciki. Mu a ɓangaren mu kenan. So kamar kuma abin da ke muka sa gaba shine za mu yi National Progressive Council Summit, wanda yana gaban shugaban ƙasa, wanda ana tattaunawa ƙoƙarin a ba mu lokaci. Wani lokaci za a yi shi a fadar shugaban ƙasa a Villa, da za mu tattauna za abubuwa ke buƙata wanda wasu ba su na faɗin sa a nan ba. Da mu da shugaban ƙasa za mu tattauna abubuwan da muke so su zama doka da abubuwan da muka amode da abubuwan da muke buƙata mu aiwa mutanen ƙasa. Sannan kuma da kuma mu goyi bayansa domin shugabanmu ne na jam'iyyar APC, shine jagora, domin ya ƙara maimaitawa shekara ta 2027. Sannan kuma muna da shiri babban convention wanda shi a waje za mu yi shi a wato a National Stadium, wanda za mu tare gaba ɗaya kansilolin, za mu yi mu tare ga siyasa mu wato yi, sannan da goyon baya da kuma tsarin da gwamnati da kuma jam'iyyar ƙasa, sannan kuma da kuma riƙe tare da su, sannan mu nuna wato mu na board of trustees mu da kuma shugabannin da suka wato zaɓe a wajen da za a ci gaba da gwamnatin ƙungiya. Sannan akwai kuma summit wanda za mu, sannan akwai wato seminar da za mu na ƙarawa wato juna sanin makama da kuma dabaru tafiyar da al'umma. Wannan shi ne Allah da za mu yi a wannan shekara ta 2026.
To a ƙarshe, a cikin minti 1 kacal da ya rage mana, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Saƙon da cewa kamar a faɗa ko da yaushe, mu zama masu jajirce, juriya da kuma cike kuma amfani ilimin da Allah ya ba mu. Wannan kafa ta social media da muke amfani da ita, Allah ne ya taƙaita mana lokaci wanda a cikin waya kaɗai zaka ga mu'ujizozi ne ba mu labarai daban-daban. Duk ga su yanzu mu a tafin hannunmu muna kallo. Ne wannan bai Allah ya mana mu'jiza ce, wato karama ce mu irin ta Allah ya mana albarkacin annabin ƙarshen zamanin mu Salma. To ya kamata mu yi amfani da ita inda har wanda zaka ilimi ke ta abin da ya zo maka ka danna ka bincika ka tabbatar kafin ka tar da shi. Sannan kuma ka ringa yi wa al'umma uzuri. In baka yi ba, kai ma zaka zo ka tsinci kanka a wani yanayin da kai ma kake buƙata amma uzuri ba za a yi maka ba. Yanzu misali mu duba irin yadda ake jungle justice a ƙasar nan, rashin wato hankali da rashin kamata. Mutum ya zo haka kawai ya zo daga cewa wa ɓarawo a bishi a guje, ba mamaki ƙarya ne, daga cewa wancan isa ta ce a bi ta a kashe. To wannan kullum sai ga irin ta a ringa ilimi, a ringa bincike, a ringa sanin me ake.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka za mu da tabarmar shirin a daidai lokaci saboda hali na lokaci. Kuma gashi bakonmu ya zo, amma dai ku dakace mu, za mu je wata rabin lokaci alabashi idan muka dawo kuma, ko kuma za mu haɗu a wani shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da shirya na gabatar, sai kuma bakon namu da muka tattauna da shi, ɗayan bakon mu kuma bai samu zuwa ba sai yanzu, Honorable Dr. Talba Hamza da kuma Honorable Musliu Ali. Sunana Abdul Fattah Hassan da ke can fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.